Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
A can ƙofar wannan babban gida kuwa, ko da fitowar Bawa Udes tare da Shamilat, sai wannan ƙaton gwaggon birin ya sha gaban su yana su fita waje. Al'amarin da ya ɗan razanar da su kenan, suka ɗan ja da baya suka tsaya ana kallon kallo tsakaninsu da biran. Bawa Udes ya yi ɗan guntun tunani, sannan ya dubi Shamilat ya ce, "Ranki ya daɗe, ai mantawa ne daga cikin dokokin da Amzat ya bar mana. Ya ce babu fita daga cikin wannan gidan. Yanzu abin da zai fi mana, mu koma da baya mu samu wani waje can mu zauna mu tattauna." Kurji haka sai Shamilat ta murmushi ta ce, "Hakika ka yi gaskiya, haka za a yi." Nan suka juya suka koma wani ɓangare na gidan suka zauna. Al'amarin sarkin yaƙi Amzat kuwa tare da Masera sai da suka shafe sa'a 6 cur suna tafiya cikin dare tare da dakaransu da kuma hadimansu, sannan suka riski waɗannan mayaƙan waɗanda adadinsu sun kai 60,000 da ɗoriya. Lokacin da wannan makiyayan sun yada zango a gefen wata ƙorama, sun kafa tantuna, dabbobinsu suna shan ruwa. Ko da suka hango dawakan dakarun Amzat daga can nesa, sai suka kama shirin kota kwana, saboda a irin wannan lokaci ne 'yan fashi suke kawo masu harin bazata. Nan take shugaban makiyayan ya tashi manzo daga cikin jama'arsa, ya doki ya tunkari tawagar su Amzat. Kura karasowar manzon ya karewa dakarun kallo, ya yi arba da keken dokin wanda su Amzat suke ciki. Sayar su ne ce, "Ya shugabana, aini manzo ne daga ayarin makiyaya da ke can gaba, an aiko ni ne domin naga kuɗin suwaye." Kurja haka sai Amzat ya bushe da dariya ya ce masa, "Ka koma ka faɗa wa shugabanku cewar ni ne Sarki Dilwal na birnin Hadisham, kuma hanya ce ta ratso da ni ta cikin wannan dajin, amma ba da wata manufa ta cutar da wani." Ko da jin haka sai murna ta kama manzon, ya yi godiya kuma ya sauri ya kama dokin ya yi ya juya da sauri ya koma wajen jama'ar tasu ya isar da saƙon. Hankalin makiyaya ya kwanta, suka karɓi su Amzat cikin farin ciki, har suka kawo masu madarar shanu, suka sa aka yada zango a wajen ana hira. Ana cikin hirar ne sai Amzat ya lura da wata cuta wacce ta haddasa mutuwar kimanin shanu 5 da raƙuma 3. Nan take cikin alamun damuwa sarkin yaƙi Amzat ya kalli shugaban makiyayin ya ce, "Yaushe dabbobinku suka soma wannan cutar?" Ya ce, "Kimanin sati guda kenan tun da muka shigo farkon wannan daji suka kamu da wannan annobar, kuma mun yi iya bakin ƙoƙarinmu don maganin wannan cutar, abin ya gagara." Ko da haka sai Amzat ya miƙe ya je ya duba dabbobin da suka kamu da wannan cutar, ya yi nazarin cutar sosai, kawai sai ya guntun murmushe ce, "Kun yi sa'a da zuwa na, don na san irin wannan cutar kuma na san makaranta, amma ba don haka ba da gaba ɗayan dabbobinku sai sun hallaka, saboda cutar ci gaba take da ƙara yaɗuwa, kuma kwana 3 kacal take yi a jikin dabba ta halaka shi." Nan take Amzat ya faɗi wasu itatuwa 3 da wasu sayoyi guda 4, ya ce a shiga daji a je a samo su. Aikwa sai makiyaya suka tashi wasu masana abin. Su 3 suka nausa cikin daji, kafin sa'a guda sun dawo ɗauke da abin da aka tura su. Amzat ya saka aka haɗa wuta a ƙarƙashin murhun duwatsu, aka ɗora tukunya, sannan aka wanke wannan itatuwan da sayoyi aka zuba a cikin tukunyar gami da ruwa. Bayan maganin ya dahu kuma ya huce, sai aka zo aka zuba wa dabbobin maganin. Sai gashi dabbobin da ke kwance magashiyan sun miƙe sun warke sumul. Ba wai makiyayan ba, hatta Gimbiya Masera da jarumi El Najib sai da suka kamu da tsananin mamaki. Na take shugaban makiyayan da kuma jama'a suka yi ta zubewa ƙasa gaban Amzat suka yi godiya cikin matuƙar farin ciki kamar ba za su daina ba. Wannan ce ta sa nan take zumunci mai ƙarfi ya kullu tsakanin su Amzat da ayarin makiyayan, tamkar daman can sun daɗe a tare. A wannan wuri dai ayari 2 suka kwana, sai washe gari aka ɗunguma gaba ɗaya aka ci gaba da tafiya. Da yake Amzat ya san su Sarki Zamaru suna gaban su, sai ya saka dakarunsa suka ƙara ƙaimi wajen tafiya. Aikwa suka zaburi dawakansu da gudu, kai ka ce so ake a cimma wata dabbar da aka fito farauta. Ko.
Ko daga naka sai su ma ayar makiyaya suka saukarwa da kansu linzami, suka mayar da abin tamkar gudun tsere ake yi. Nan fa ƙarar sawun dawakai ta cika dajin gaba ɗaya. Hakan ne ya firgita tsuntsaye da sauran ƙananan dabbobi, suka kama guje-guje da sauya sheƙa. Sarki Zamaru tare da Boka Hizainu suna cikin tafiya sai suka hangi tsuntsaye na tasowa daga inda suke. Sannu a hankali kuma sai suka soma jiyo sautin sawayen da aka yi. Kawai sai Boka Hizainu ya ja linzamin dokinsa ya tsaya cak. Cikin damuwa da kuma mamaki sai Sarki Zamaru ya ce masa, "Washin menene amfanin tsayuwarmu a nan? Alhalin ka san akwai gagarumin aiki a gabanmu na gano inda maƙiyanmu suke." Boka Hizainu ya sako ya ɗebi ƙasar wajen ya shinshina ya ce masa, "Yana da kyau mu tsaya nan, mu san rundunar da ke zuwa don kada mu bar baya da ƙura. Babu mamaki wani taguje maƙiyanmu suka shirya mana, ba mu sani ba." Sarki Zamaru ya ja tsaki sannan ya sako daga dokinsa ya ce, "Amma ai ka ce maƙiyanmu suna gabanmu, ta ya kuma za su ɓullo ta bayanmu?" Boka Zainu ya gyaɗa kai ya ce, "Ai ƙofofin sharrin maƙiya yawa gare su, babu ta inda ba zai iya ɓullo maka ba. Don haka yana da kyau mu yi taka tsantsan bisa ga duk wani baƙon al'amari da zai bijiro mana. Kada ka manta gumurzun da muka yi da maƙiyanmu, mu ne muke da nasara. Tun da har ka samu nasarar yankan jikin Yarima da Lashmin, babu yadda za a yi su tsira daga dafin jikin takwabinka, dole su zama gawa nan da cikar kwanaki 7." Ko da jin haka sai Sarki Zamaru ya bushe da dariyar farin ciki ya ce masa, "Haka ne." Nan dai Boka Zainu da Sarki Zamaru suka tsaya suna jiran zuwan abin da yake bayan su. Daƙiƙa 100 bata cika ba kuwa sai ga ayaran makiyaya da nasu sarkin yaƙi Amzat sun iso. Tun daga nesa da Boka Zainu ya hango su sai ya sauri ya ɗauko madubin tsafinsa. Sai ya ga madubin tsafin ya yi duhu, ya ƙi ya nuna masa komai. Ko da ya ga haka sai ya kalli Sarki Zamaru cikin alamun damuwa ya ce masa, "Ban yadda da waɗannan mutanen ba saboda suna da ƙarfin sihirin tsafi. Ko dai sun kasance gawurtattun 'yan fashi masu ɓadda kama, ko kuma sun kasance hadiman maƙiyanmu. Ya zama dole mu yi taka tsantsan da su, babu maganar mu saki jikinmu da su. Idan kuma sun zo mana da wargi kawai mu yaƙe su, mu share su daga doron ƙasa." Kafin Sarki Zamaru ya buɗi baki ya yi magana sai suka hango ayarin biyu sun tsaya cak a can baya. Sai suka taso, manzo ya taho ga su Sarki Zamaru ya ce musu, "Ya ku waɗannan matafiya ma'abota daraja da ɗaukaka, ku yi sanin cewa waɗancan tawagar da kuke gani guda biyu da na fito daga cikinsu ayari ne na makiyaya da na Sarki Dilwal na birnin Harsham da ke can ƙasar Hindu, kuma hanya ce ta ratso da su cikin wannan dajin. Muna fatan ba za ku zama masu cutarwa a gare su ba." Kurjin wannan batu sai Boka Hizainu da Sarki Zamaru suka kalli juna suka kyalkyale da dariya. Lokaci guda ya dubi manzon ya ce masa, "Ka koma ka faɗa wa sarkinku cewa ni ne Sarki Zamaru na birnin Madinatul Ashwar tare da Boka Hizainu. Mun fito rangadi ne, don haka muna yi masa barka da zuwa cikin yankin ƙasarmu." Da jan haka sai manzon ya juya ya je ya isar da sako. Cikin farin ciki su Amzat suka iso wajen su Sarki Zamaru, aikuwa ana haɗuwa. Sai Boka Hizainu ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi a lokacin da ya haɗa ido da Amzat, wanda halin yanzu kamanninsa irin na mutanen Hindu ne. Boka Hizainu bai nuna wata damuwa ba, sai tara Amzat ya rungume shi, shi kuma Sarki Zamaru ya rungume shugaban makiyaya. Bayan nan kuma sai Sarki Amzat ya rungume Sarki Zamaru. Aikuwa suna haɗa jiki sai Boka Zamaru shi ma ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi. Nan dai aka kafa tantuna, aka zazzauna, aka kawo ababen ci da na sha, aka kama kimtsa ciki. Ana hira tamkar an daɗe da juna. Ana cikin wannan hali ne Boka Hizainu da Sarki Zamaru suka miƙe tsam suka koma can gefe ɗaya inda babu wanda zai ji abin da suke cewa. Wai shin wani amfani zaman mu anan zai yi bare mu ɓata lokaci muna baiwa maƙiyanmu damar kuɓuta daga sharrinmu? Lokacin da Boka Hizainu ya ji wannan batu sai ya guntun murmushi sannan ya ce, "Ni ina ji a jikina cewa idan muka ci gaba da tafiya muka bar waɗannan mutanen a bayanmu, tamkar mun kashe maciji ne ba mu sare kanshi ba ne. Kasancewar a ɗazu da wannan sarki ya rungume ni sai na ji zuciyata ta buga da ƙarfi, don haka ban yarda da shi ba." Sarki Zamaru ya ce, "Ai ni ma ina da ƙirji da shi na ji haka." Boka Zainu ya ce, "Tabbas zargina zai zama gaskiya. Zai iya zama sarkin yaƙi Amzat ne ya juye zuwa siffar mutanen ƙasar Hindu. Ita kuwa nan zuƙaƙƙiyar macen da ke tare da shi za ta iya kasancewa Gimbiya Masaira ce ko abokiyar gabata Lashmin." Sada Sarki Zamaru ya ji wannan batu Sai ya shiru yana gyaɗa kai gami da nazari a cikin zuciyarsa. Daga can ya ɗago kai ya kalli Boka Hizeno ya ce masa, to yanzu ta yaya za mu iya tabbatar da abin da muke zargi a kansu? Boka Hizeno ya ce, hanya biyu ce kawai. Na farko sai mun tare su gaba da gaba mun yaƙi. Na biyu kuma sai dai mu ɗana musu tarko. Kai ga lala da takwabinka, ina ganin abin da ya kawo su kenan su sace domin ceton rayuwar 'yan uwansu. To amma abin tambayar anan, idan sun yi nasarar sace takwabin, ta yaya za su iya nasarar shiga cikin gidan sarautarka har su tsoma takwabin a cikin tsumin tsafinka? Alhalin na san cewa yana da tsaro, ko ni ban isa zuwa na ɗebo shi ba. Lokacin da Boka Hizeno ya zo nan a zancensa, sai Sarki Zamaru ya bushe da dariyar farin ciki. Har ya zamana su sarkin yaƙi Amzat da ke can cikin tanti a zaune sun jiyo dariyar. Abinda su Sarki Zamaru ba sani ba shine makaho baya cewa a yi wasan jifa face ya taka dutse. Bayan Sarki Zamaru da Boka Zainu sun gama tattaunawa, sai suka dawo wajen su Amzat suka buƙaci su ma a kafa musu tanti domin kwana a wajen. Ba tare da wata ɓata lokaci ba kuwa sai Amzat ya sa aka kafa musu tanti mai kyau, aka shirya shimfiɗu guda biyu a cikinsa masu taushin gaske, kuma aka sake kai musu abinci da abin sha mai daraja irin nasu na sarakuna. Lokacin da Boka Zainu da Sarki Zamaru suka shiga cikin tantin nasu, suka ga irin daular da aka shirya musu, sai suka bushe da dariyar mugunta. Boka Zainu ce, wai mu za a yi wa yaudarar zamani? Ai mu ba mahaukata ba ne da shagala da abincin da suka kawo ko kuma shimfiɗar su a samu damar da za a cutar da mu. Suna gama faɗar hakan sai suka zauna a ƙasa dirshan suna hira, suna tattaunawa akan yadda za su gama gano komai a daren yau. Suna shiga haka ne sai suka ji sautin zubar ruwa a can bayan tantinsu tare da muryar wata mace mai zaƙin gaske tana rera waƙa mai daɗin gaske. Nan take Boka Zainu da Sarki Zamaru suka miƙe suka fice daga cikin tantin suka zagaya zuwa baya. Ko da suka yi arba da macen da take yin waƙa, sai suka ɗimoce sakamakon ganin tsananin kyawun surarta game da kyawun fuskarta, tamkar wata ɗan daren 12. Sai shaƙi da walwali take yi. Budurwa ce ‘yar kimanin shekaru 16 zuwa 17, mai siffar mutanen ƙasar Hindu. Wanka take yi a bakin ƙorama tana watsa ruwa a jikinta ba tare da ta cire farar doguwar rigar da ke jikinta ba, wacce ta kasance shara-shara mai bayyana dukkan surorin jikinta. Cikin ruɗewa da ɗimaucewa Sarki Zamaru ya yunƙura zai ruga zuwa gare ta. Sai Boka Zainu ya yi caraf ya riƙe shi ya ce masa, baka da hankali ne? A ina ka taɓa ganin bil'adama mai irin wannan azababben kyau, diri da fuska? Ai daga ne ka san wannan aljana ce ta juye zuwa wannan kyakkyawar siffar domin a yaudare mu. Idan har akwai wannan kyakkyawar budurwa a cikin wannan ayarin, me yasa tun farkon haɗuwar mu da su ba mu ganta ba? Sada Sarki Zamaru ya ji wannan batu sai jikinsa ya sanyi. Yawan ɗan guntun tunani sannan ya ce, ai kuwa ko da aljana ce sai na je na taɓa wannan kyakkyawar sura, saboda na san ina da tsaron da bata isa ta cutar da ni ba. Ko da gan faɗin hakan sai Sarki Zamaru ya cire takwabinsa biyu daga jikinsa ya miƙa wa Boka Hizenu ya karɓa. Sai Sarki Zamaru ya kwaɓe rigarsa da rawaninsa ya ruga a guje zuwa wajen da wannan kyakkyawar budurwa take. Ko da budurwar ta hango shi sai
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.